Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. A wannan karon ina ɗauke mana da wani gagarumin tattaunawa akan kishiya. Mata da yawa ba sa son a yi musu kishiya. Kishiya idan miji, kowane namiji da irin ra'ayin shi, wani mata huɗu yake so ya ga ya aura, wani kuma mace ɗaya yake jin zai iya zama da ita har Allah ya ɗauki rayuwar shi, wani biyu, wani uku, haka za ku ga kowa da ra'ayin shi. To mata muna jajircewa akan lallai lallai ba ma son mazajenmu su ƙara aure. Kuma shi auren nan idan ba a ƙara ba, wata ma za ku samu a gidan iyayenta babanta mata huɗu gare shi, wata ita kaɗai mamanta take da ita kaɗai ce, wata matan babanta biyu, wata matan babanta uku, wata huɗun nan ne. To ke kuma sai a auro ki sai ki ce ke ba za a yi miki kishiya ba. Idan da ba a aure, ƙila mamanki ba ita ba ce ba ta farko, ƙila ita ce ta biyu ma ko ita ce ta ƙarshe. To idan da ba a aure su wa'incan ba su yadda a aure ta ba, kin ga har ba za a zo a same ki ba. Sai ki ce ke lallai lallai ke ba kya son a yi miki kishiya. Mata muna da yawa.